Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan nan ne za a toye waina ƙwarai da gaske, saboda uku daga cikin jerin manyan ƙungiyoyi guda biyar a wannan gasa na ajin Premier tabbas za su ɓarje gumi a wannan rana ta Asabar insha Allahu. Za mu dubi karawar Newcastle United da Arsenal, wanda shine zai yaye laliban wasanni a gasar ajin Premier a ƙarshen wannan mako. Za mu dubi karawar Liverpool ita ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, kwanaki uku bayan jerin ƙungiyoyin guda biyu sun tunkari junansu a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dangana birnin Manchester, duk da cewa za ta fita ta je wato filin wasa na Vitality ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske. Duk da raunukan 'yan wasa da Pep Guardiola ke fama da shi a tawagarsa, shin yaya zai kasance da tawagarsa a wannan kara? Za mu dube shi ƙwarai da gaske. A birnin wato Barcelona, shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol shine abin da ƙungiyar ta tasa a gaba, yayin da a gefe guda akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda an ɗage wasanta a gasar La Liga, kuma tuni suka shiga shirye-shiryen tunkaran karawarsu a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Akwai bayanai a cikin birnin Madrid, musamman dangane da rahotanni da suke kai kawo makomar mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda zai maye gurbinsa Vinicius Junior, da ma ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Saboda a wannan mataki akwai rahotanni da suke ba mu bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin Real Madrid, da kuma rahotanni da suke ƙara jaddada shin ina ne makomar ɗan wasa Vinicius Junior yake, saboda akwai zawarci na musamman da yake ci gaba da karɓa daga yankin ƙasar Saudi Arabia a wannan mataki. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanan insha Allah a cikin wannan tattaunawa idan ka kasance tare da ni, musamman a wannan mataki da ita ba Manchester United ta tabbatar da ɗauko sabon mai horaswa Ruben Amorim daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Za mu tsinduma cikin tattaunawar kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole mu miƙa saƙon godiya na musamman ga baban gida Dida, baya gajiya ko na minti guda, babu wasa a lamarinsa ko na minti guda. Saƙonni suna ci gaba da shigowa, muna godiya 100%. Da kuma Alhaji Usaini, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma na jihar Kaduna, tabbas saƙon ka shigo Alhaji Usaini, muna godiya 100% a wannan mataki. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kawai a wannan mataki, saboda tabbas saƙon ka shigo kamar da ka saba turo shi, kuma mun gode 100% dangane da wannan guduma da ka ba wannan shafi na Kurra TV a wannan mataki. To, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su fara fafutuka a tsakaninsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin sauran wasanni su zo. Karfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Lokaci ya sauya yanzu. Eh, lokaci ya sauya. Kaga in muna bacci ƙarfe 9 ne da muka saba ana buga wasanni, yanzu lokacin bacci dole canja, saboda bayan wasanni sai ka jira ka bibi wannan, ka duba wancan, duk dai sai ka kanka an kara ƙarfe 2 yayi kawai. Billahi lazi, kuma ana tsammanin da safe ka tashi ka fita aiki. Ka bari kawai, abun ba sauƙi amma babu wasa. Eh, saukin abin da ga hutun wasannin ƙasashe ya zo. In kuka ga kawai na bace, to na tafi hutu kenan. Billahi lazi, kai ka samu ban ya hankali sai ana zuwa hutu yanzu, na gane ni ba. Yawa sai ina lallaba. Amma dai a gasar ajin Premier babu hutu ko na minti guda, sai dai na wannan wasannin ƙasashen kacal. Shi yasa Arsenal za ta ci gaba da tunkaran wasannin da ke tafi a gabanta ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. 12:30 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Kwarai ko da gaske, Alhaji Mustapha, mutanen ƙasar Ghana wayya ne kam. Za ku iya ko sai an kawo muku ɗauki? Ku zo ku saye ni. Eh, dan wasan gaba ne ni ne da karta. Duk da yanzu na riga na gama nazari, na gano cewa Arsenal ma ba ta ma buƙatar dan wasan gaba da zai buga gurbin lamba 9 yanzu ko na minti guda. Saboda idan ka duba jerin ƙungiyoyi waɗanda suke da ɗan wasan gefe da gefe masu yaji, yawanci ba su cika samun ɗan wasa lamba 9 wanda yake zira ƙwallaye da dama ba. Idan baka manta ba, Bale, Benzema a Real Madrid lokacin da aka yi BBC, Bale da Cristiano 'yan wasan gefe ne wanda suke zira ƙwallaye, shi yasa Benzema bai cika zira ƙwallaye da yawa ba. Robben da Ribery lokacin da suka yi bala'in su, Mario Mandzukic suke da shi da Mario Gomez na ga su ma ba wasu 'yan wasan gaba ne masu zira ƙwallaye ba. Shi yasa Arsenal rufin asirin su wannan Kai Havertz ne, amma sai dai idan Martinelli ya shirya na ganin cewa ya kawo ƙarshen barin damammaki da yake a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Dole inganta abubuwa, in ba haka ba akwai gagarumin damuwa. Shine kawai abin da zan gama a wannan mataki. Amma fa lamba 9 yana da matuƙar muhimmanci. Shugaban magoya bayan Arsenal ya tabbatar mun da cewa ya isa ƙasar Amurka kai tsaye, ya sauka wannan yanki nasu da yake zaune, kuma ya koma lafiya. Muna maka fatan alheri, eh, ƙwarai da gaske. Allah ya samu adamshin ka shugaban magoya baya. Shine kawai abin da za mu ci a wannan mataki, saboda ka san lamarin ƙasar mu nan wallahi sai a hankali, sai addu'a kawai. To, wannan wasa Zai kasance wasa ne da Arsenal ba ta tafka kuskure ba ko na minti guda, saboda a saman teburi idan ka duba zaka ga an riga an buɗe tazarar maki 5 tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da Manchester City wacce take saman teburin wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. To wai shin yaya ne kam Arsenal? Kuma ba wai maganar tazaran ba ne, Arsenal gwagwarmaya suke yanzu. Wasannin su guda 5 da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an zira musu ƙwallaye 9. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasannin ta 18 kafin waɗannan biyar ɗin ƙwallaye 9 kacal aka zira musu. Menene matsalan? Raunukan 'yan wasa ya fara kawo ƙalubale, jerin 'yan wasan nata na baya da muke zuga ta muna cewa tabbas nan ne wajen da tafi ƙarfi a cikin tawagar, raunuka ya fata-fata da su. Riccardo Calafiori har yanzu fa bai da ba. Jurrien Timber ne dai shine da sauƙi tukuna. Gabriel shi ma za mu ji bayanin mai horaswa Mikel Arteta kan rauninsa, amma fa William Saliba ya shirya dawowa musamman bayan dakatarwa da ya fuskanta a karawan da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayan jan katin da ya samu a karawa da AFC Bournemouth a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, Benjamin White ma muna ɗauke da bayanai daga bakin mai horaswa Mikel Arteta kai tsaye dangane lamarinsa. Amma Arsenal a wannan mataki dole ne ta ɗauki maki a wannan wasa duk ya digrintsi, saboda tazaran da ta sani ake binta da shi a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan mataki ƙwarai da gaske. Tun daga shi mutane na ga sun fara ƙorafi dangane da cewar mai horaswa Mikel Arteta shi ma ya zama kamar Jose Mourinho lokacin da yake fafutukar neman lashe gasar ajin Premier na kan ganiyansa tare gida kawai iya. Ka san me, a dokar ƙwallo babu wani wurin da aka rubuta doka aka ce baka isa ka buga ƙwallo iri kaza ba sai dai iri kaza. Mafi muhimmanci shine ka samu nasara. Kawai Arsenal kuma tana samun waɗannan nasarori idan ta tasa kanta a gaba. Kuma mai horaswa shine yake da alhakin yanke hukuncin ga irin abin da yake so ƙungiyarsa ta yi. Tare gida kuma yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan ka iya mamaye wasa. Magana ya riga da ya ƙare, wanda Arsenal tana da wannan ko shakka babu a wannan mataki. To a daidai wannan lokaci ita Newcastle United ɗinka wai menene fatanta na ɗiban maki a wannan karawa? Idan ka zauna ka duba lissafin zaka ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wannan mataki da muke, wasanninta da suka gabata guda 5 wanda ya kamata a ce ta ɗibi maki 15, maki 2 kacal take da shi, wanda ya kasance canjaras biyu kenan a wasanni guda 5 da suka gabata. Ta ina za su iya taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine inda tambayan yake, tunda ƙalubale suke fuskanta. In baka manta ba makon da ya gabata Chelsea ta doke su da ci 2-1 a filin wasan ta na Stamford Bridge. Amma a tsakiyar mako Newcastle United ta ja ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har gida, ta ɗauki fansa a kanta, inda ita ma ta jibge ta kuma ya tabbata cewa ta kore ta a wannan gasa na cin kofin Carabao bayan Alexander Isak ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan mataki. Wannan filin wasa nasu na St James, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ta kasance ƙungiyar da take ba da matsaloli wa jerin ƙungiyoyi daban-daban. Amma fa a wannan fili ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ta kawo ƙarshen dogon lokaci da suka ɗauka wasa 11 ba tare da an doke su ba a wannan filin wasa. Hakan ya buɗe gagarumin dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na ganin cewa ta samu sakamako a wannan kara. A shekarun da suka gabata, musamman kakan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi fafutukar shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Mikel Arteta, kakansa na farko da ƙungiyar ta fice kenan, Arsenal ta je wannan filin wasa, Newcastle ta kawo ƙarshen fafutukar ƙungiyar ta Arsenal na samun shiga cikin jadawalin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko su dangana gasar cin kofin zakaru a wannan kakar. Kakan wasan da ta gabata ma ina ga an yi rikici dangane da maganar na'urar VR, wanda a ƙarshe an samu matsaloli daban-daban daban wanda ya kasance abin da ya jirkita wasa tsakanin Newcastle da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A wannan karan ba ma fatan haka. A ƙyale su zai ƙwallo shine fatan mu, kuma shine buƙatar mu ga alƙalan wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A bar su su buga ƙwallo. Ya zama da cewa ƙwallo aka buga kuma mu zo zuwa ganin wasa da aka buga ba hukunce hukunci da alƙalin wasa yanki ba. Mai horas da 'yan wasan Arsenal, Mikel Arteta tabbas ya ba da ba'asi dangane da maganar raunukan 'yan wasa. Arteta ya yi bayani kan raunin ɗan wasa Martin Odegaard, Gabriel Magalhaes, Takehiro Tomiyasu da ma Riccardo Calafiori baki ɗaya har da Benjamin White a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Arteta ya bayyana cewar dai kafin atisayen da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi, ya bayyana cewar za su dubi wannan rauni na ɗan wasa Gabriel kuma su tantance shin zai iya fafata wannan wasa ko ba zai iya ba. Amma dai ya bayyana cewar da yiwuwar zai iya kasancewa a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Dangane da Takehiro Tomiyasu, ya bayyana cewa baya tsammanin ɗan wasan ya da kafin hutun wasannin ƙasashe, inda ya bayyana cewa Riccardo Calafiori tare da Martin Odegaard babu su a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a A wannan karawa da Newcastle United, inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Arsenal yanzu haka da Martin Odegaard an shiga matakin ɗan wasan inda zai ci gaba da aiki tukuru, kuma daga zaran ya ɗanyi atisaye bai ji ciwo a tattare da wannan kafa nasa ba, to hakan ya nuna cewa ƙofa ta buɗu na ɗan wasan ya da tawagar ƙungiyar ta Arsenal na farko a ci gaba da atisaye tare da shi. Arteta ya bayyana cewa yana da fata mai kyau na ɗan wasan nan ba da jima ba zai kaɗe takalmansa, zai kuma kammala murmurewa domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da tunkaran wasanni da ƙungiyar ta Arsenal za ta ci gaba da fafatawa. Arteta dai ya bayyana cewa ɗan wasa Benjamin White na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shi ma tabbas wannan atisaye da za su shine zai tantance bayaninsa. Kuma rahotannin sun tabbatar da cewa Benjamin White tare da ɗan wasa wato Jurrien Timber sun yi atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Arsenal, kuma sun shirya tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da misalin ƙarfe 1:30 a ranar Asabar ɗin nan, kamar da bayanai suka tabbatar. To ka ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da raunukan yan wasa. Amma idan akwai mutum ɗaya wanda yake taka rawar gani a wannan kakar a gurbin da ba a yi tsammanin cewa ma gurbin da ya kasance gurbinsa ba ne, dan wasa Thomas Partey gurbin lamba 2 yake buga a cikin togar Arsenal saboda raunuka, amma kuma dan wasan yana ba da gudunmawa 100%. Kakan wasanni biyu uku da suka gabata, dan wasa Thomas Partey ya kasance mutum ne da ke gwagwarmaya da raunuka, amma yanzu ya murmure. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da zaka iya gani a cikin togar Arsenal kace tabbas yana ba da gudunmawa. Ka tuna yadda ya kulle Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yana shi sakat. To maganar sabon contract yake zan ga maka, saboda Mikel Arteta ya ba da nasa ba asin dangane da maganar sabon contract dan wasa Thomas Partey, inda ya bayyana cewa Thomas Partey dan wasa ne wanda ya shiga matakin shekara 31 ne kacal, inda ya bayyana cewa yana taka rawar gani kuma yana matakin da ya dace. Dole za su tattauna dangane da inganta contractinsa, inda ya bayyana cewa abu ɗaya da suke buƙata da ɗan wasa Thomas Partey shine ci gaba da taka rawar gani a matakin da yake a halin yanzu, tun da yana aiki tukuru domin ganin cewa ya ba da haka. Ya bayyana cewa ɗan wasan yana ƙoƙari yana kuma ba da abin da mai horo yake buƙata, saboda yana taka rawar da ake tsammani, inda ya bayyana cewa babban ɗan wasa ne shi ɗan wasa Thomas Partey a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cewar wannan mai horaswa. To ka ji bayanai dangane da karawar Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu dora, saboda akwai karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, City tana nan da AFC Bournemouth, kafin kuma mu dangana ƙasar Faransa saboda PSG za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a wannan gasa ba. Akwai bayanai ƙwarai da gaske Manchester United da mai horaswanta, Real Madrid, Barcelona duka akwai bayanai ƙwarai da gaske. Ka kasance tare da ni. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 070.
17615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake bayanai daga sassanin shagon Suleiman a wannan mataki da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu dangana rahotanni da suke fitowa daga birnin Manchester. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wacce take shirin dangana a filin wasa na AFC Bournemouth Vitality kenan domin tunkarin wannan ƙungiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar da ita kaɗai ne a wannan kakar ba a doke ta ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kenan za ta dage domin ganin cewa ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a matakin da ya dace. Saboda kafin ta tunkari FC Bournemouth, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta murza wasa. Hakan zai tabbatar da cewa ta ɗinke tazara musamman idan ta samu nasara. In kuma ta kwafsa kuma kaga shi kenan ba. Amma dai a wannan mataki dole ne mai lissafin cewar ita ma City dole ta jajirce wajen ganin cewar ta kwashi cikakkun maki uku a wannan wasa da za su fafata. Matsalar raunukan 'yan wasa ana tafiya suna ƙara tasiri a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Tunda mun samu bayani daga bakin Pep Guardiola na cewar jerin 'yan wasansa Oscar Bobb, Kevin De Bruyne da Jack Grealish duka ba za su da ba sai bayan hutun wasannin ƙasashe. Watakila Jeremy Doku ya kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa. Watakila 'yan wasa Manuel Akanji da Savinho za su iya kasancewa a shirye domin tunkarar wannan wasa. Tunda Pep ya bayyana cewa a wannan matakin da ake ba shi da wani ba'asi da zai iya bayarwa dangane da maganar raunukan 'yan wasan nasa gabaki ɗaya. Abin da zai iya cewa kawai shine sai dai a jira a sanyin safiyar Asabar ɗin nan, nan ne zai samu damar tattauna da 'yan wasan kuma ya gani shin wane ne da wane ne za su iya tunkaran karawar City da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth a filin wasa na Vitality din a wannan mataki da ake ƙwarai da gaske. Mai horaswa Pep Guardiola nagartar togarsa ya kai matakin da a wasa 14 da suka murza a wannan kakar duka ba a doke su ba, nasara 11 da kuma canjar guda uku, inda ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato jerin kungiyoyi da suka tunkara a gasar ajin Premier, inda sun kai wasanni 32 yanzu a wannan gasa na ajin Premier ba tare da an doke su ba, inda rashin nasara da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a tsakiyar makon da ya gabata shine rashin nasarar su na biyu a cikin wasanni 50 da suka gabata da ƙungiyar ta City ta murza. Nasarar ta guda ɗaya a ciki kafin na wannan biyu da suka samu shine karawa da Real Madrid wanda ta doke ta a zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin zakaru a bugun da kasi mai tsaron gida. Tun wancan lokacin sai yanzu aka ƙara doke ƙungiyar ta Manchester City wasan da suka fafata da Tottenham. Amma magana ta gaskiya shine idan akwai ƙungiyar da ta raina Bournemouth to Manchester City ne kai tsaye ma an ga maka. A wasan su guda 20 da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da suka gabata, ka san nawa City ta ci? 18. AFC Bournemouth ta samu an jinjirar guda biyu ne kacal, 18 duka City ta mamaye. Wasannin su guda 10 da suka gabata ma City ta zira mata ƙwallo 45, su sun zira 7 ne gabaki ɗaya. Kamanta City mayu ne kawai. Sun kama wannan ƙungiya jajjaje suke musu kullum, suna dukan su cikin kwanciyar hankali, suna kwasan maki. Kuma a wannan karan duk da maganar raunukan 'yan wasa zai yi wuya idan ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth za ta samu wani abu a wannan kara. Me yasa na ce haka? Saboda nagartan 'yan wasa da City take da su. Ko da babu 'yan wasa da dama suna jinya, idan ka duba yanzu haka za ka ga akwai jerin 'yan wasa irin su Erling Braut Haaland, Ilkay Gundogan, Phil Foden duk suna nan da lafiyarsu a cikin sassanin ƙungiyar. Ga Matheus Nunes wanda ya taso yana taka rawar gani, ga jerin 'yan wasan ba Josko Gvardiol yana nan, Ruben Dias yana nan shi ma a cikin sassanin ƙungiyar. A daidai Gary Conway wanda Pep ya bayyana cewa yanzu dan wasan ba zai taɓa huta ba saboda raunukan da suke da su sun yawan da ana buƙatar sa a kowane lokaci ya ci gaba da murzali da ta hanyar da ya dace. Ga mai tsaron raga Ederson shi ma yana nan a cikin sansanin Manchester City wanda mun san tabbas zai shirya tunkarar wannan wasa. A ɓangaren furucin mai horaswa Pep Guardiola a wannan mataki saboda shirye-shiryensa na tunkarar wannan wasa ya tabbatar da cewa kamar da kaji ba shi da wani tabbaci da zai iya bayarwa dangane da waɗannan jerin 'yan wasa, amma dai zai jira ne a sanyin safiyar Asabar ɗin nan ya kuma tattauna da waɗannan jerin 'yan wasa kafin mu samu ba'asi a hukumance shin wane ne da wane ne za su iya tunkarar wannan wasa. Manuel Akanji ne shi dama rahotanni sun bayyana cewa zai iya buga. A gefe guda sai wato Savinho ɗan asalin ƙasar Brazil wanda shi ma bayanai sun nuna cewa raunin nasa ba wani babban rauni ba ne, ɗan ƙarami ne, kuma ana sa ran cewa zai iya kasancewa ma a tawagar ƙasar Brazil a wasannin ƙasashe da za ta fi. Don na ga Dorival Junior ya saka shi a cikin tawagar 'yan wasa da ya ɗiba domin tunkarar wasanni da ƙungiyar ta ƙasar Brazil za ta murza a wannan mataki. Karfe 4 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, 3 agogon GMT da ma ƙasar Ghana shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kai ziyara filin wasa na Vitality domin tunkaran wannan wasa.
Ku ɗare saman teburi ku ja tazaran ku, ko kuma ku bari a ɗinkin tazara. Ɗayan biyu ne, rashin nasara zai tabbatar da cewa duk ya digirin tsi ɗaya daga cikin Arsenal ko Liverpool za su ɗinke tazara. To a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ita ma ƙarfe 4 ne wasanta. Kwanaki 3 kacal bayan ta tunkari ƙungiyar ta FC Bournemouth a gasar ajin wato Carabao ta ƙasar Ingila. Gashi yanzu ma za a sake fafata wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma za su fafata ne a filin wasa na Anfield a wannan mataki. Kaga an sauya. Wancan wasan an buga shi Amex, yanzu kuma an dawo filin wasa na Anfield domin ganin cewar ƙungiyar ta Liverpool an ci gaba da gwada imaninta a wannan kakar. Rashin nasarar su ɗaya tak a filin wasan Anfield, wanda tun wannan lokacin zuwa yanzu Liverpool ta mamaye wasanni guda huɗu da ta fafata a wannan filin wasa, ta doke abokan karawa. Amma ni kullum korafi na har yanzu shine ta ya za a yi ƙungiya a kodayaushe zama na cewar ba ta mamaye wasanni, ba ta casa abokan karawa, sai dai kawai ta samu nasara, sai a zo a ce maka ai ba sa kan ganiyansa amma sun samu sakamako. Ina ga tun da suka doke Manchester United ba su ƙara buga wasan da ya gamsar da mutane na cewar wannan ƙungiya ta fito neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba ne har zuwa yanzu. Kuma zan ƙara nanata maka Jamil B Adam, zan ƙara nanata maka wato Abba na shagon Balas, zan ƙara nanata maka Alkasim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool gabaki ɗinku, zan nanata muku ba za ka iya lashe gasar ajin Premier a haka ba. Da gasar zakaru ne zan ce maka za ka ci, da gasar cin kofin Carabao duk zaka iya ci, saboda duk wasa ɗaya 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 za a yi ta buga kawai ana tsallake. Amma wannan gudun ya da kanin wani ne. Eh, in kana da ƙari to gudun ya da kanin ka ake. Ka fita a guje ne kai dogon gudu, kana tafiya zaka kwana biyu ana bugawa, saboda wasa 38 ake magana, ba wasa 7 ko 10 ko kuma 12, a'a 38 ake lissafi. Shi yasa dole ne sai ka fito da salon da zaka iya casa abokan karawa cikin kwanciyar hankali, kuma ya zama da cewar kayi shi na tsawon lokaci. Wasa 12 suka doke abokan kara a wasa 14. Abu mai kyau ne, ya yi kyau ƙwarai da gaske, amma ana buƙatan ka taka rawa akan idan mutane su gani cewar ƙwarai da gaske ƙungiya ce wanda ta shirya tunkarar wasanni. Shine abin da nake so buga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool su fahimta. Amma wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton zai yi wuya idan Liverpool za ta samu wannan, duk da cewar ƙungiyar ta Brighton ta kunci zani ita ma yanzu jerin wasannin ta guda biyar da suka gabata duka an zira mata akalla kwallaye biyu, kuma ita ma ta zira akalla kwallaye biyu kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. To bayani shine Fabian Hurzeler kungiyarsa ta kunci zani ƙwarai da gaske. Amma abin da zan gaya maka shine idan akwai ƙungiyar da za ta yi amfani da wannan dama na kunce zani da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi, to wato Brighton take afuwa ita ce Liverpool. Saboda idan ka duba 'yan wasan ta na gaba yanzu haka, Muhammad Salah ba a magana. Shi kam duk da cewar Cody Gakpo da ɗan wasa Luis Diaz sun samu dama a karawa da Brighton duka sun zura ƙwallo, ba abin da Arne Slot zai yi iyakaci ya ajiye ɗaya daga cikin su, dole ya saka Muhammad Salah a wannan wasa. Shi kenan yawa muhawarar ta ƙare akan shin Cody Gakpo da Diaz wane ne zai buga. Shine kawai zaka iya cewa eh to saka Cody Gakpo ya buga gurbin lamba 9, Diaz ya buɗe kamanta. Masu horas wannan su sun san abin da suka sani. Shi yasa wani lokaci abin da muke tunanin za su yi ba shi suke ba, saboda su sun san abin da suke so su yi, sun kuma san abin da tawagar ƴan wasan su take ɗauke da shi, sun san nagartan kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya a cikin tawagar su. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki. Eh, in muka da sai mu karkare bayani a Liverpool, mu dangana birnin wato Paris ta ƙasar Faransa kafin mu je birnin Manchester, Madrid da kuma Barcelona.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan Shago akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, saboda tabbas ba mu kammala duba wasan da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a filin wasan ta na Anfield ba. Bayani da gaskiya shine Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool tabbas dole a jinjina masa a wannan mataki. Amma dai shi ma tabbas kalubalen da yake gabansa a wannan mataki shine ƙungiyar ta fara kunce zani, tana bari ana zira mata kwallaye. Duk da zaka iya kallon karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ka ce eh ai babu Van Dijk ba Konate shi yasa ta fuskanci ƙalubale, amma kafin wannan wasa ma ina ga daga jerin wasannin da suka fafata kafin wasannin su guda biyu da suka gudana, ƙwallayen da aka zira musu gabaki ɗaya uku ne. Wasannin su biyu da suka gabata an zira musu ƙwallaye huɗu. Kaga hakan dole ne ya sanya alaman tambaya. Arsenal ta ci biyu, ita ma Brighton ta ci biyu a filin wasan Ten Amex da kuma filin wasa na Emirates da ƙungiyar Liverpool ta ci. To yanzu gida suka dawo. Kwarai ko da gaske, dan gashi Arne Slot ya tabbatar da cewa Diogo Jota, dan wasan gaba da ƙungiyar ta Liverpool, tare da Federico Chiesa ba shi da tabbaci kuma ba abin da yake tsammani daga gare su kafin hutun wasannin ƙasashe na wannan wata na Nuwamba da za a je. Ya bayyana cewa dukansu dai sai bayan hutun wasannin ƙasashe kenan kawai a kaikace za su dawo su ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kaga Chiesa nan yana da matsala ai. Chiesa wasa nawa yanzu bai buga wasa ko guda ɗaya ba a cikin sansanin Liverpool. Wasan sa ina ga nawa ne kai buga, ya buga minti 45 mako a wannan kakar. Kai, ka san wasu fa maganar raunukan yan raunin sun nan kai ka dai ka tausaya musu, wallahi dai abin tausayi, mutum gashi ya iya ba bai iya ba, amma kullun zaman benci yake kawai saboda rauni, kullun yana gida yana jinyar rauni na yau daban na gobe daban. Abin sai dai godiya kawai, sai dai addu'a. Muna fatan yan wasan su murmure, musamman ma kaga Diogo Jota shi ma abin da yake fashi matsala ke raunukan nan, amma da makashi ne a cikin akwatin yadi na 18 kima in ga maka idan sa idan zare sai dai a ɗauko. To za mu jira mu ga wasan da Liverpool za ta murza ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, filin wasan ta na Anfield. A gefe guda a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG birnin Paris ta ƙasar Faransa, ya tabbata cewa ɗan wasa Goncalo Ramos a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens da misalin ƙarfe 5:45. Goncalo Ramos an bayyana cewa ana tsammanin ya shirya dawowa sansanin atisayen ƙungiyar ta PSG kama cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar. Saboda an bayyana cewa a halin yanzu yana nan yana aiki tukuru kuma yana atisaye tare da ƙwallo domin ganin cewa ya shirya tunkarar sansanin atisayen ƙungiyar ta PSG. Kasan shi tun kafin kakan wasan ta kama ma ya samu rauni, aka ce zai jinyan watanni 3, to yanzu lokaci ya kare kenan. Ya je ƙasar Dubai ga maka an ba shi kayan aiki ya aikatu, gashi yanzu har ya burbure na ƙoƙarin dawowa. To za mu zuba ido mu gani, dan ka san in dai kace wai Kolo Mane ne dan wasan ka na gaba, wallahi ka halaka. Kamar yadda su Basho suka halaka kenan da wasu matattu yanzu da suka tara a gaba su Dembele. Sarrafansu da su ci ƙwallo a gasar zakaru kusan shekara 4 ya kai inna lillahi. Lamarin PSG. Allah ya raba mu da rashin zuciya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewa daraktan ta Luis Campos yana son ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar, amma yana buƙatar a ƙara masa kuɗi kafin ya sabunta wannan kontragi. Kamar yadda Luis Enrique ya samu ƙarin kuɗi ya inganta kontragin sa zuwa 2027, shi ma haka yake so. Saboda ana ci gaba da tattauna, kuma an bayyana cewa sarkin ƙasar Qatar in dai zo wannan yanki gabaki ɗaya, in dai zo yana jinjina wa aikin da shi Luis Campos yake yi a duk lokacin da ya zo birnin Paris ta ƙasar Faransa, ya jinjina masa. To ban ga laifin ka ba tun da kana karɓan jinjina daga sama kan kuma menene rage ka ce a ƙara ma kuɗi kawai mutumina, shine abin da ya kamata. Sosai dama abin da ya rage kenan. To PSG ba a nan bayanin ta ya kare ba, saboda tana da wani shiri na musamman a halin yanzu na ganin ta ci zarafin Florentino Perez tare da Real Madrid, ta kuma mayar musu da martani tare da yi musu irin abin da suka musu lokacin da suke neman ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a halin yanzu. An bayyana cewa da PSG tana da mafarkin mai da martani wa Madrid. Tana da mafarkin ɗaukan fansa akan Real Madrid, inda take harin cefano Vinicius Junior a wannan mataki, musamman idan ƙofa ta buɗe. Abin da suke hari kenan.
A wannan matakin an bayyana cewa babu wani sha'awa mai ƙarfi da PSG take nunawa. Tattaunawa ma ba wani nisa ta yi ba, kuma ba su tuntuɓi kowa ba tukuna. Amma abin da suke hari shine za su ci gaba da bibiyar lamarin Vinicius Junior domin ganin cewa dan wasan daga zaran ƙofa ta buɗe su yi yunkuri domin ganin cewa sun kashi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya ci gaba da murzale da ƙungiyar. Ka san me, akwai rikici kan makomar Vinicius ɗin nan ba. Wala akwai rikici kan makomar Vinicius ɗin nan ƙwarai da gaske, saboda yanzu bayanai da suke fito a cikin birnin Madrid din ma sun bayyana cewa a halin yanzu dan wasa Vinicius Junior akwai tayi da ke kan teburinsa har yanzu daga ƙasar Saudi Arabia. Wanda wannan tayi na contract shekara 4 ne, zai samu albashin da ba a taɓa samu babu ɗan wasan da a duniyar ƙwallon kafa ya taɓa ɗaukan irin wannan albashi, kamar da rahotanni suka bayyana. Ka san kasuwar 'yan wasan da ta gabata nan ma sun yi tayi mai kauri wa Vinicius Junior. Ka san mai irin wannan tayi ba, wallahi ko nawa kake da shi dole ne ya girgiza ka. Dole ne, ka san ɗan adam kowa na son kuɗi fa a cikin zuciyanka, ka sani tayi ne mai romo da zaka iya karɓa ya zama da cewar ka canja rayuwanka, musamman ma irin su Vinicius wanda suka fito daga yankin ƙasar Brazil. Gwagwarmayar rayuwa ba irin wanda ba su gani ba, tashe-tashen hankula duk sun tsallake sun tsinci kansu a wannan mataki. Ana maka ta yadda watakila in ka karɓi wannan kun yi ban kwana da talauci a gidanku har abadan abadina, har jikokinka ba za su taɓa zama talakawa ba. To dole kai nazari akan lamarin ai. Ya zama dole akan ka zauna kai nazari akan wa irin wannan tayi. Amma dai in dai har suna kake so kai a harkar ƙwallon kafa, in baka so ka bi sahun Oscar tsohon dan wasan Chelsea, zaman ka a nahiyar Turai shine rufin asirin ka. Kaga yanzu ko Neymar ya tara kuɗin sa PSG, gashi ya dangana ƙasar Saudi Arabia, inda can kan babu haraji, kuɗin ka gabaki ɗaya kake karɓa a wannan yanki, kuma yana karɓan kuɗaɗe masu kauri. Dabara ne ta rage ga mai shiga rijiya. An wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To tunda mun zo Madrid din mu makale mana kawai sosai ma kuwa, mu makale a cikin sansanin Real Madrid sosai. To ka san an doke su a wasan hamayya na El Clasico, wanda tun wannan lokaci dai mutane sun gudu. An watse kamar ba abin da ya faru. Aka je sansanin Ballon d'Or, wannan biki da aka a ƙasar Faransa, nan ba an watse kamar ba abin da ya faru. Su Abdul Madrid duniya duk sun gudu, ina ga maka wallahi tallahi. Su Tasi'u na Real Madrid shi ma na ga ya dan gudu kwana biya bace saboda an saka su a cikin damuwa. Jamilu Koro kuma matansa ta aihu, ƙwarai da gaskiya tabbatar da cewa an ci nasarar wannan aiki da aka mata, kuma tabbas an samu karuwa, an samu yaro namiji. Muna taya kamar na Jamilu Koro. Ƙwarai, amma dai kar ka sa ran ya koyi bayan Real Madrid da Alade, saboda Madrid yanzu ko gurbi kawai suke. In babu ya zo ya jirkita ƙungiya, na ga ma abu bakanta abubuwa sai a hankali. Kuma gashi El Clasico an casa Madrid din. Ka gane, kar ka dora yaro akan hanya abin da zai sa shi ya shiga cikin damuwa tun kafin ya je ko ina. Ka bar shi je wata ƙungiya kawai wanda suke nasara a halin yanzu. In ma zaka tura shi ƙasar Saudi Arabia ne, to walillahi alhamdu. Duk da su ma Al Nassr ne yanzu ya hankali, sai sa ni daina maganar sa, suna bani haushi wallahi, na ga maka lamarin su sai godiya kawai. To a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da wannan kyauta na Ballon d'Or da aka yi da kuma wasan hamayyar El Clasico da aka fafata, tunda sun daku, an bayyana cewa hakan ya haɗa kansu ƙwarai da gaske. Wuya dan bala'i na wuya. An bayyana cewa dan wasa Vinicius Junior yanzu ya amince cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun ba shi goyon baya, kuma hakan ya sa ya karrama 'yan wasan inda ya gode musu ƙwarai da gaske. An bayyana cewa a sansanin atisayen Real Madrid abin da duka suka tasa a cikin zuciyarsu shine ɗaukan fansa. Shine abin da kawai ke cikin zukatansu a halin yanzu. Ɗaukan fansa shine kawai abin da ake magana a sansanin atisaye da kuma cikin ƙungiyar baki ɗaya. An bayyana cewa Real Madrid yanzu yana so ta ci zarafin AC Milan ne saboda ta nuna duniya cewa ranta ya ɓaci, kuma su ɗauki fansa akan ƙungiyar ta AC Milan. Ka ji ba, wanda abu bai shafe su ba su ne ake so a ɗora musu abu. Ina ruwan AC Milan? AC Milan ba su ba ne Ballon d'Or ba. AC Milan ba su ba ne Barcelona. Ku bari in kun zo buga da Barcelona ku ɗauki fansa. Yawa, in an je matakin kyautar Ballon d'Or ku je ku daki mutane a wurin ba in kuna so. Shine ɗaukar fansa. Amma ku kama AC Milan marayu fa za ku kama ku ci zarafin su fi sabilillahi. To amma dai shi din babu tabbas, saboda abin da muka san Real Madrid tana buga a wannan kakar sai dai kawai ka gani. To sai mako dan an bayyana cewa yanzu dan wasa Kylian Mbappe shine mutumin da ya ƙara samun kusanci da Vinicius Junior, saboda yana ƙoƙarin kare shi a cikin gida da kuma bainan jama'a duka, saboda abin da ya fuskanta wannan ƙalubale na kyautar Ballon d'Or ƙwarai da gaske. Mbappe shine mutumin da ya ba shi cikakken goyon baya, an saka bam ƙwarai a ranar Litinin a birnin Madrid saboda an kashe kowa. Wala an watse kamar ba abin da ya faru. Dan a karawa da AC Milan ɗin nan kaci an kana ta ƙara nanata inda daga rahotanni da suke tunda ce dan Allah me ruwan AC Milan da wannan abu. Sai nanata ake za a ci zarafin Milan, za a ci zarafin Milan, za a ci zarafin Milan. To duk da wannan kyautan Ballon d'Or ya haɗa kansa, amma mu da mu ba wannan ba ne. AC Milan ɗin nan dai a tausaya musu gaskiya, saboda su marayu ne. Yawa, kuma in ka kama ka san hukuncin abin da zaka yi maraya ko a addinance Allah ba zai barka ba. Shine abin da zan ga muku. Su babu ruwan su, ba su ba ne suka baku komi.
Yawwa, amma duk da haka ba, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Florentino Perez, shi ma bayyana damuwarsa kamar da ka sani tuntuni dangane da tawagar Real Madrid. Kalubalen da suke fuskanta, rashin ci gaba da ake samu a cikin wannan tawaga ƙwarai da gaske. Wanda ya bayyana karara a fili a cikin waɗannan rahotanni rashin jin daɗin sa dangane da rashin lokacin taka wasa da ɗan wasa Endrick tare da Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid suke fuskantar irin wannan ƙalubale a halin yanzu. Kaji ba? Eh, amma duk da haka bayanan sun nuna cewa shi kansa Florentino Perez ya sani tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duk duniya ba irin ta, kuma shi yasa waɗannan 'yan wasa suke fuskantar ƙalubale na samun isasshen lokacin taka wasa. Shi da ya je ya siyo 'yan wasa kawai da tsada, yana so su samu nasarar taka wasanni shikenan. Amma yanzu a tawagar Real Madrid, dan Allah, Mbappe za ka ajiye kasa Endrick ko Arda Güler, wane ne za ka ajiye ka saka Arda Güler? To magana Endrick kan ma mu taka birki yanzu. Mu koma baya kuma mu dubi tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, saboda akwai wasu rahotanni kuma da suka fara safa da Marwa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman kan dan wasa Jude Bellingham. An bayyana cewa yanzu haka Bellingham hankalinsa ya fi karkata akan matakin ya dawo kawai kan ganiyarsa na zira kwallaye. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid tare da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid suna ganin Jude Bellingham a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma ana ganin shi jagora ne a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din a wannan mataki. Masu horasan sun gana da Jude Bellingham, sun gana da shi kuma sun tabbatar masa da cewa yanzu haka lokaci ya da zai sake samun sa a cikin irin wannan gurbi da ya samu kansa a kakan wasan da ta gabata, amma sai dai matsalar raunuka da yake ɗauke da su a jikinsa, wanda ana ganin shine abin da zai kawo masa matsala wajen tallafawa Real Madrid da tare gida ƙwarai da gaske. An bayyana cewa Bellingham ya fahimci haka, kuma shi duk da haka yana ƙoƙari yana so ya taimaka, amma shi babban damuwarsa shine ya koma kan ganiyarsa na zira wannan ƙwallo. To yanzu Mbappe da Vini kenan za su ƙara buɗewa, Rodrigo yaro na zai koma benci. Shine kawai, tunda in har za a amfani da wannan salo ne, sai dai idan za a saka Rodrigo ya zama da cewa hankalinsa ya fi karkata akan shigowa tsakiyar fili ya buga ƙwallo, wanda hakan zai ba da dama ɗan wasan gaban guda biyu Vini da Mbappe su dinga buɗewa, sai shi Bellingham ya shiga tsakiyar su. Dan ka san abin da yake kenan dama shi kakan da ta gabata. A makare ke shiga akwatin yadda 18 kawai, ana saro ƙwallon sai kaga an same shi, ko kuma ya samu wata yar banza a cikin akwatin yadda 18 din kawai an samo shi da kyau ya dasa ƙwallon da ka ko kuma ya zira ta da kyau a cikin raga. Akwai ci gaba a cikin sansanin Real Madrid idan aka yi haka kuma aka dada dan wasa Jude Bellingham kan ganiyarsa. Amma kuma wane ne za a cire a cikin tawagar shine inda kalubalen yake. Shi ma Carlo Ancelotti da ake ta bayani a kansa na yana kaza yana kaza, jinjina wane ya yaba wane, fa zancen ba bai kare ba. Saboda Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, an bayyana cewa shine mutumin da Madrid take nazari da ganin ya zo ya karɓi horas da 'yan wasan ƙungiyar ya kuma mai gurbin Carlo Ancelotti. Ana ganin cewa hakan zai kuma ƙara buɗe dama wa Real Madrid na ganin cewa ta samu nasarar cefano Florian Wirtz daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ɗin. An bayyana cewa tattaunawa ta gudana, ɗan takaitaccen tattaunawa tsakanin ɓangaren shi Florian Wirtz da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Eh, bayanan su nuna cewa babu tattauna tsakanin Madrid da Bayer Leverkusen, amma Madrid tana da fata mai kyau na ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. A daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen take da fata mai kyau na ajiye ɗan wasan ko kuma ta sabunta kontraginsa. Ko abubuwa sun yi muni, an bayyana cewa Leverkusen ba ta da shirin cefanar da ɗan wasa Florian Wirtz wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Su kuma damuwarsu kenan. Eh, ƙwarai suna burge ni na taka burki da suke bayan ɗin nan su ba. Ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa tabbas tana kallon ɗan wasa mai horaswa Xabi Alonso, kai tsohon ɗan wasa ne duk da shi ma na Real Madrid ɗin ai. Mahukunta suna sansa kamar da muka ka bayani, Florentino Perez na sansa a cikin wannan ƙungiya, kuma Florentino Perez ya yi imanin cewa Xabi Alonso shine mai horaswa wanda ya dace. Eh, kamar a can tun da aka haifi ƙungiyar ta Real Madrid zama da cewa mai horaswa an rubuta cewa zai horas da wannan ƙungiya, wato Xabi Alonso, kamar da rahotanni daga cikin ƙungiyar suka tabbatar. To kaji ba. Sosai ma kuwa in suka kawo Xabi Alonso akwai kura, ya dole zai kura, kuma in yi kura a daidai wannan lokaci kuma zai kawo matasan yan wasa, dan shi dama abin da yake aiki da shi kenan. Amma tambayan kullum shine, shin Madrid za ta bashi isasshen lokaci ya gina tawagan da yake so kuma ya ci gaba da jan zaransa? Shine tambayar. Ka san su ba nasara kawai suke so, nasara kawai suke so, amma minti nawa ɗauke shi ga baki ɗaya sai ta Bayer Leverkusen bai daɗe ba ai. To bari mu gani da yadda abin zai kasance. Eh, Xabi Alonso mutum ne mai nagarta, zuwa yanzu abin da ya a Bayer Leverkusen sai dai aya ba masa, amma kuma dama kana buƙatar ƙarin lokaci ka gina kanka a ƙaramar ƙungiya kafin ka zo babbar ƙungiya, wanda hakan shine zai tabbatar da shirinka na tunkarar aikin da ke gaban ka a babbar ƙungiya ƙwarai da gaske.
Ruben Amorim abin da yake ne shi ma Alonso abin da yake ƙoƙarin kenan a halin yanzu tare da ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen. A gefe guda a birnin wato Munich kuwa bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich ba ta son tunkarar jami'in dan wasa Alphonso Davies a daidai wannan lokaci, suna da sha'awar sabunta kontraginsa, amma ba za su iya tunkarar jami'insa ba, sai dai su tunkari dan wasan kai tsaye, wanda hakan yana ƙara tabbatar da cewa sabunta kontragin wannan dan wasa yana ƙara wahala ne matuƙa. An bayyana cewa Real Madrid ƙungiya ne wanda a wannan mataki tana da fata mai kyau na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, kuma ita ce ƙungiyar da har yanzu take kan gaba a jerin ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin ɗaukar sa. Amma fa masu kuɗi Manchester United an bayyana cewa za ta samu gagarumin dama idan har ta shirya buɗe asusunta ta yi maƙudan kuɗaɗe ta kuma kai matakin da wannan ɗan wasa wato shi Alphonso Davies yake buƙata na kuɗaɗen da za su shiga aljihunsa dangane da wannan yarjejeniya. To ka dai ji bayani a birnin Madrid ƙwarai da gaske. Mu dangana birnin Barcelona, ka san inda damuwa ya fi yawa a nan bayanai sun fi yawa, inda damuwa ya kaɗan a nan da bayanai suka kaɗan, saboda 'yan jarida ba su da bayanan da za su sayar wa mutane. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol wasan hamayya na birnin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Frenkie de Jong a wannan mataki ya saka kansa a mataki mai kyau, kuma ana sa ran ma zai iya shirya tunkarar wannan wasa tun daga farkonsa ya fara shi karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Da kuna ji masa daɗi wallahi. Frenkie de Jong ajin wuya ne. Kawai abubuwa sun rincaɓe ne yanzu, shi yasa kullum kwan gaba kwan baya, benci yau benci gobe, shine inda matsalan yake ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma in ya shirya ya zama da cewa ya shirya ya murmure, haba malam, ɗan ƙwallo nawa ne a duniya ma suka kai shi? Shi wannan ɗan wasan daga ɗan ƙwallon nawa a duniya ma suka kai shi gaba kiɗa, shine tambayan a daidai wannan lokaci. Amma bari mu zuba ido kan lamarin mu gani da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan ɗan wasa, wanda na gama tsakiyar fili yanzu kamar da na bayani abubuwa sun saisaita wa Hansi Flick. Inda yake da ƙalubale yanzu shine wannan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, Inigo Martinez da shi da Pau Cubarsi kullun su suke buga, yana buƙatar ya hutar da su kamar da bayanai suka nuna, amma babu 'yan wasan. Eric Garcia baya nan, Christensen baya nan, Ronald Araujo duka ba sa nan. An bar shi da waɗannan mutum biyun kawai, wanda dole haka zai ci gaba da lallaba da su, haka zai ci gaba da gara da su har sai idan ya samu jerin 'yan wasan nasa, musamman ma ɗan wasa Eric Garcia wanda ake sa ran cewa nan ba da jima ba zai dawo, wanda shi ma Christensen ana ganin abubuwa suna ɗaukar City, yayin da Ronald Araujo watan Disamba aka ce, gashi yanzu mun shiga Nuwambar shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido mu gani lamarin zai kasance. Kai a birnin Barcelona har yanzu kada ba na ya sa a kama ni. Kar ba na ya sa a kama ni, bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko in ce mu makale a cikin sansanin Barcelona mu dubi ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta a wannan kakar. Ka san me? Suna shirin tunkaran Espanyol ko? To Lewandowski ƙwallayen da ya sha a gasar La Liga kawai a wannan kakar ya zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol. Balle mu ce tawagar Barcelona baki ɗaya. Gayan ne yana kan ganiyarsa ba. Wasa nawa aka buga? 11 ya ci ƙwallo 14. Hai mala. Idansa idan zare kenan. Yana kan ganiyarsa, ludinsa yana kan daho ƙwarai da gaske. Kamar sani na kowa kenan a sansanin su, yana jinsa da shi da yaro mai zamani ana ta kai ka ana fafutuka. Kwarai da gaske ina kallon sa har da su Yazidu ma ina ga duka suna nan ana ta kai ka a cikin sansanin ƙungiyar a wannan mataki. Baban gida Dida ne dai su ne masu bin dare. Idan an jima kuma zo su ce mana mun mu aure mu muke a to shine dai Allah dai kyauta kawai, shine abin da za mu ce a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To makarkare ta man a Chelsea da Manchester United wanda suke shirin tunkaran junansu. Ruben Amorim ya tabbata a hukumance Manchester United ta ba da sanarwar cewa ta kammala ɗaukan wannan mai horaswa, ya sanya hannu akan kontragi har zuwa shekara ta 2027, wanda sun ba shi dama na ganin ya sabunta wannan kontragi na shekara guda idan har ya cimma dokokin da aka sanya masa a cikin kontraginsa, kamar da bayanai suka nuna. Zai kama aikinsa ranar 11 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Abu ya kyau, Amorim yanzu kam ya zo. Kalubalen da yake gabansa kuma yana gabansa shi ne kawai, saboda akwai ƙalubale a birnin Manchester idan aka zo ga maganin aikin horas da wannan ƙungiya. Yanda kaga manya haka ƙalubale, manya ka san manya kaga shi kaga ƙalubale. Matarsa ba san ya take da shi ba wallahi tallahi. Kai. To shine dai. Tun da yanzu an sallami Ten Hag shikenan, bari mu gani. Ruud van Nistelrooy ga aiki a gaban sa karawa da Chelsea. Ba mu sanya za mu yi ba da su Muhammad Mu'azz ranar in sun doke Chelsea to shikenan. Amma shugaban magoya baya ba na ga maka a wannan makon sun ce sun dawo, to ai kowa na ga su Maharazu duk sun fito suka ba Umar ana ta muhawara, sarkin yaki an dakatar da shi amma yana nan, sai Ibrahim injiniya wanda shi ne mai gurbin sa da rikon ƙwarya shi ma duk suna nan. An yi kamar yadda aka yi Ten Hag, an sallami Ten Hag an kawo Ruud van Nistelrooy rikon ƙwarya, shi ma aka ba haka aka ba shi ofishin rikon ƙwarya.
Riƙon ƙwarya ma na kwana 10 kacal. Ha hayayya. To an bayyana cewar Manchester United ta tura mutanenta birnin Lisbon ta ƙasar Portugal a ranar Litinin da ta gabata. Zan su ganawa na fuska da fuska da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting, su tattauna kuma su bayyana sha'awar su kai tsaye na ganin sun biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan mai horaswa Ruben Amorim dan ya karɓi aikin horas da Manchester United. An bayyana cewar Manchester United ta gamsu kuma ta ji daɗi da yarjejeniyar da ta kulla cikin hanzari saboda mai horaswan ya kama aiki makonni 3 ƙasa da yadda ya kamata a ce a ƙa'ida. Ta ba da wannan mai horaswa ya zo ya kama mata aiki. A shekara 39, Ruben Amorim ya zama mai horaswa mafi ƙarancin shekaru a tarihin Manchester United tun fitaccen tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Sama Dubzi, wanda a wancan lokaci shine ya kafa wannan tarihi. To yanzu Amorim ya sha gaban wannan tarihi tun da shekarar 39 ne kacal a cikin sansanin Manchester United. An bayyana cewa United tana kallon Amorim a matsayin mai horaswa wanda yake da bambanci sosai da masu horaswanta da suka gabata, kuma suna ganin tabbas zai dace da abin da suke ƙoƙarin yi a cikin sansanin ƙungiyar. Shi dai ya sha bamban, shi ba wai manaja ba ne kamar da suke faɗa a turanci, a shi mai horaswa ne. An bayyana cewa head coach ne shi kamar yadda bayanan suka tabbatar a cikin sansanin Manchester United. To kaga akwai bambanci. Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu Umar Barada shine zai dinga aikin cefano ɗan wasa. Shi dai iyakaci nasa kawai a tattauna da shi ne kuma a bashi jerin ɗan wasa ya zaɓa. Idan ɗan wasan da ya zaɓa sun masa wa shi Umar Barada shi kenan sosai ma kuwa. To ya dai ƙoƙari a Sporting Lisbon gaskiya. Nan kama aikinsa tun a watan Janairun 2020 ya ka ƙarshen gwagwarmaya da suka yi na shekaru 4 ba tare da sun lashe kofi ba. Ya lashe Portuguese League Cup. Daga nan a watan Mayu mai horaswa a shekara ta 2021 ya ka ƙarshen fafutukar su na rashin lashe gasar cin kofin League na cikin gida na ƙasar Portugal. Tun da nan ya kasan shekara 19 ba su ci gasar cin kofin League na Portugal ba. Sai da ya zo ya ka ƙarshen wannan a shekara ta 2021. Janairun 2022 ya lashe gasannin wannan kofi na cikin gida ƙwarai ku da gaske guda uku a jere ya lashe su duka. Eh, wanda hakan ya kasance guda biyu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Kakan wasan shekara ta 2024 watan Mayun da suka gabata sun wato samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin league na cikin gida, inda a wannan kakar sun fara gabaki ɗaya wasannin su sun lashe su duka. Eh, ƙwarai da gaske a gasar league na cikin gida wasa tara maki tara, sannan wani sarori tara kai kamar yadda bayanai suka tabbatar kafin ƙarshen wannan mako ƙwarai da gaske. To watan Nuwamba ya kama aiki a Manchester United. Tun da gashi ya bayyana cewar Luke Shaw tare da Tyrell Malacia za su shirya tunkaran wannan wasa na farko da wannan mai horaswa zai horar karawa da Ipswich Town. Eh, aiki dai yana nan a gabansa gaskiya, amma ba za mu ce kuma ba yanzu. Kwarai da gaske mu bashi shekara 3 shi ma. Tabbas zan bashi bi kam na ukun nan ne zan fara yanke hukunci a kansa, amma yanzu an buɗe sabon shafi a birnin Manchester. Su Mahmud Garba sun ce sun fito yanzu su ma sun da kan ganiyar su ƙwarai ƙwarai da gaske. To bari mu gani karawa da Chelsea. Shin Chelsea ta shirya tunkarar Manchester United kuwa? Filin wasa na Old Trafford, Ruud van Nistelrooy zai horar da wasansa a daidai wannan lokaci wanda zai kasance wasa na biyu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea rabanta da doke Manchester United a Old Trafford tun shekara ta 2013. Shekara 11 ba yanzu. Kai an daɗe gaskiya. Sannan zibi za su iya kwa wannan karin ko Abubakar Umar ɗan Kanki idan ma akan ranar Lahadi. Kwarai ko da gaske dai shi kansa Enzo Maresca da aka tambaye shi Chelsea bata doke Manchester United ba a Old Trafford tun shekara ta 2013, sai dai tambaya kai da gaske suka ce eh, ce kai abin ya bashi mamaki. Ya ce amma yana fata a wannan karon ƙungiyar ta Chelsea za ta kawo ƙarshen wannan tunda filin wasa na Old Trafford ya kasance filin da take fuskantar ƙalubale, kuma za su iya ƙoƙarin su na ganin sun lashe wannan wasa. Maresca an masa tambaya dangane da Chelsea wanda bata fafata wasannin ta shida da suka gabata duka an zira mata kwallaye. Ya ce amma wasa nawa suka ci a cikin shida. Ya ce in za a zira musu ɗaya su zira biyu shi bai dame shi ba. Ya ji daɗi. To kar dai wani wasan ka je ka fuskanci ƙalubale ne a ciku da yawa ko gagarawar ruwa wallahi. Shine kalubalen. To ya bayyana cewa yana jin daɗin rawar da Nicolas Jackson yake taka. Ya ce ɗan wasan yana taka rawa ba ma wai ƙwallaye da yake zira da tallafi yake bayar a tura ƙwallo ba, a'a ba wannan ba kawai. Ya ce yadda yake shigo da abokan taka wasansa cikin wasa, yadda yake shiga tsakiyar fili ana takawa da shi, yana ba da abubuwa da dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a cewar mai horaswa Enzo Maresca. Ka bari sai ranar Lahadi da sanyin safiya za ka ga faifan bidiyo kawai ya sauka. Karawar Chelsea da Manchester United ƙwarai ƙwarai da gaske. Za mu zuba ido mu gani. Eh sosai ma ko Allah ya kai mu ranar Lahadi insha Allah mu ga yadda wannan wasa zai gudana. Amma a daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a kuma kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.